Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 23 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan sabuwar fasahar zamani ta AI, wato fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Kamar kullum, shirin kan fara ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe ke yi mana. A yau dai Dr. Gwadabe zai ɗora daga inda muka tsaya a shirinmu na jiya.
A jiya mun yi bayani akan fasaha na object detection, wanda muka ce shine a gane wani abu a cikin hoto ko kuma a cikin bidiyo. Sannan kuma da recognition, wato a gane wannan ɗin wanda aka gani da ne ko kuma wani takamaiman mutum ne ko kuma takamaiman wani abu. Sannan mun yi misali na motoci, na yanda za a gane kalan mota ko brand ɗin mota ko wani abu kamar haka. Kuma mun yi alkawari kan cewa yau ma za mu yi duba zuwa ga wani misali na shi wannan object recognition da kuma object detection. Yanzu ina so mu ɗauki ɓangaren na security. Takamaimai misali, ɗauki jiragen sama. Siffar jirgin sama wanda ake zuwa yaƙi da shi ya bambanta da wanda ake sa fasinja, kuma ya bambanta da ƙananan jirage. To za a iya koya wa kwamfuta ta gane bambance-bambance waɗannan jirage, sannan kuma a gane wane irin kalar jirgin yaƙi ne ya zo. To kaga ta wannan hanyar fasaha za ma iya gane misali idan jirgin akwai matuƙin jirgi ko matuƙin jirgi. In aka yi amfani da kyamara mai ƙarfin da za ta gano kan cewa akwai matuƙin nan ko babu, tunda an za a iya koya wa kwamfuta kuma ta gane mutum ko ba mutum ba a yanda muka yi bayani a jiya. To ta hanyar nan kaga ƙasashe suna amfani da wannan dabara na AI wajen inganta tsaron ƙasa. Wannan fasaha na san cewa akwai ƙasashen da suna amfani da ita ko da ba a yanda na yi bayani ba, amma a makamanciyar hanya wajen kare ƙasashensu. Ko na jirgin ruwa, akwai waɗanda ma suna amfani da wannan fasahar su gano kala-kalan jirgin ruwa. Shi ma yanda jirgin ruwa, yanda jirgin sama kai na fasinja ya bambanta da na yaƙi, to haka shi ma jirgin ruwa na fasinja ya bambanta da na yaƙi. Ana iya amfani da wannan fasahar, ko kuma in ce ma ana amfani da wannan fasahar wajen bambance kala-kalan jiragen ruwa domin a san kan cewa wannan jirgin ruwan na yaƙi ne ko ba na yaƙi ba, domin ƙasa su san me za su ɗauka. Wannan yana ƙara ba wa ƙasashe dama na inganta security ƙasashensu. Wannan shine bayani ko misali na biyu na object detection.
Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe kenan. To a ci gaba da kawo muku ire-iren na'urar da aka samar yanzu haka a duniya waɗanda ke aiki da fasahar AI. A yau Dr. Bello Habib Galadanci da aka fi sani da Ɗan Bello ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Jama'a, salamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin irin ci gaba da ake samu da fasahar AI ta wajen ɓangaren noma. Yanzu ai idan mutum yana so kamar zai zuba taki a cikin gonarsa, sau da dama dama sai ka san daidai ina iyakar gonar take, sannan ka ringa bi ɗaya bayan ɗaya kana fesawa ko ka ringa amfani da tarakta ko mota, amma dai sai dai kana tare da wannan inji ɗin ko na'urar da take watsa wannan taki. To amma yanzu an samu ci gaba ta amfani da fasahar AI na inda za a iya zana kamar wannan tsuntsun mai tashi ko drone, za a iya zana masa ya san daidai ina ne iyakar gonar da inda zai iya zagayewa ya je ya dawo, a ce to nan ne inda ake so ya fesa wannan magani, sai a cika mashi maganin a cikin tumbinsa. Ya tashi ya zagaye gonar yana watsa wannan maganin har ya je ya dawo ya kammala baki ɗaya, sannan ya zo ya ce maka gashi na ya kammala. Kana zaune a cikin gida ko a kan kwamfuta kana ganin aikin da yake ba tare da ka fita ka je ka yi komai ka sha rana ba. To wannan yana ɗaya daga cikin fasahohi da ci gaba da aka samu na fasahar AI wajen ɓangaren noma kenan.
Madalla da Dr. Bello Habib Galadanci. Kuma daga shi ne za mu je ga Samira Sa'ad Zakirai, wadda za ta kawo mana yadda ake ciki a duniyar kimiyya a rahotonta na Hatsin Bara.
Asusun bayar da bashin karatu na ƙasa NELFUND ya amince da ƙarin wasu manyan makarantu 22 a faɗin ƙasar nan waɗanda za ta baiwa ɗalibansu bashin karatu. Cikin wata sanarwa da asusun ya wallafa a shafinsa na X, ya ce adadin ya kai makarantu 108 a yanzu. Sanarwar ta ce ɗalibai daga manyan makarantu 22 da asusun ya ƙara na jihohi za su iya neman bashin karatun a yanzu. Wannan dai ya biyo bayan wani nazari da kwamitin tantance ɗalibai ya yi a baya-bayan nan.
'Yan damfara sun yi wa gwamnan Akwa Ibom kutse a WhatsApp ɗinsa. 'Yan damfarar dai sun kutsa lambar gwamna Umo Eno inda suka riƙa tura wa mutanensa saƙon neman rancen kuɗi. Mai magana da yawun gwamnan Ekerete Udo ya gargaɗi jama'a kan tura wa 'yan damfarar kuɗi da sunan baiwa gwamnan. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Benue Hyacinth Alia ya sanar da haɗin gwiwa da kamfanin Google domin horar da matasa 10,000 a fannin fasahar sadarwa ICT a faɗin jihar. Shirin yana da nufin ƙarfafawa matasa gwiwa da kuma ba su dabarun da suka dace don bunƙasa tattalin arzikin fasaha. Gwamnan ya jaddada mahimmancin shirin horar da fasahar sadarwa ta zamani wadda ke ƙoƙarin kawar da matasan Benue daga kan tituna da kuma samar musu da sana'o'in zamani. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damammakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi. To madalla, yanzu kuwa lokacin da za mu je ga ci gaban rahotonmu na musamman game da kamfanin Google tare da Abdulrahman Hamisu na Madina.
Mai sauraro, yau za mu yi bayani ne akan Google Drive. Google Drive dai wurin ajiye bayanai ne kamar dai memory card, amma na baɗini wanda shi ma yake a intanet ko kuma a hadari. Za ka iya ajiye bidiyo, audio da ma hoto da sauransu a Google Drive. Kuma shi ma dai kamfanin Google ne ya samar da shi a shekarar 2012. Ana iya amfani da shi a waya da kuma kwamfuta. Wannan dai wata hanya ce ta adana bayanai a ma'ajiyar sararin samaniya, wato cloud storage. Kuma idan kana da Google account, to kana da damar ajiye abubuwa daban-daban da suka kai nauyin gig 15 kyauta. Yadda ake amfani da Google Drive a kwamfuta shine, za ku ziyarci www.drive.google.com, inda za ku ga alamar upload, yadda za ku tura duk wani file da kuke so a kan wannan kwamfutar zuwa cikin Google Drive ɗin. Amma sai kana da Google account akan kwamfutar, idan kuma baka da shi sai ka buɗe. Ga masu waya kuma za su sauke application ɗin Drive daga Play Store, idan kuma wayar tana da shi shikenan. Idan ka shiga za ka ga alamar tarawa a ciki, wato plus, sai ka danna. Kana dannawa zai kai ka cikin files ɗin wayarka ne kai tsaye, a hoto ne, bidiyo ne, audio ne ko ma wasu document, wato wasu bayanai kake so ka ɗora, duka zai baka damar da za ka saka su ɗaya bayan ɗaya ko kuma a tare zuwa cikin Drive ɗin naka, domin ajiyewa na tsawon lokaci ko kuma ka ɗauka a wani wuri ka yi amfani da shi. Idan kana da abubuwa a cikin Google Drive ɗinka, wanda yake a wata ƙasa ko a wani gari zai iya samun damar amfani da kayan cikin wayarka ta hanyar ba shi email da password ɗinka, wanda zai shigar a wayarsa ko a kwamfuta ya samu damar amfani da wannan kayayyaki naka da ka ajiye kuma ka ba shi damar ya yi amfani da su. Kaga ba tare da ka tashi daga nan ka kai masa file ɗin nan a cikin flash ne ko kuma a'a a kwamfuta ko kuma a memory ba. Idan kana da Google Drive, a nan duk wani backup ɗinka ke tafiya, walau na WhatsApp ko kuma na wasu bayanai na waya idan za a yi restoring wayarka kenan, ko kuma idan kana so ka tura lambobin wayarka. Bugu da ƙari, idan kana ajiye kayayyakin wayarka a cikin Google Drive, ko da wayarka ta salwanta ko kuma kwamfutarka ta samu damuwa, to na kayayyaki naka na cikin Google Drive fa babu abin da zai same su. Da zarar kana da email ɗinka da kuma password, za ka iya sawa a ko'ina ka yi ta'ammali da su. To yau ma a nan za mu dakata. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.
To a gaida na Madina, sai kuma Abdulrahman Ado Baba da rahotonsa na ga wani abu akan matar sarki.
To cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma ta CITAD da ke nan Kano ta buɗe dama kyauta ga 'ya'ya mata da suke sha'awar koyon harkokin kwamfuta na coding, programming language da computer engineering ƙarƙashin sabon shirinsu mai lakabin Ta Iya Coding. An samar da wannan tsari ne domin tallafawa 'ya'ya mata masu ƙaramin ƙarfi daga shekaru 16 zuwa shekaru 25 su shiga a dama da su a fagen ilimin kwamfuta. Baya ga koyon ilimin kwamfuta, ɗaliban za su samu damar cin gajiyar guraben karatun kwamfuta ta online tare da kayan karatu. Abubuwan da ake buƙata domin shiga wannan shiri su ne: na ɗaya, ya kasance yarinya na da shekaru 16 zuwa shekaru 25. Na biyu, a tabbatar ta kammala makarantar sakandare. Abu na uku, ya kasance ɗaliba na da ilimin sarrafa kwamfuta ko yaya ne. Abu na huɗu kuwa shine Iyaye za su ɗauki nauyin bata kuɗin abin hawa da na abinci domin zuwa karatu sau biyu a kowane sati. Abu na biyar da ake buƙata, ana so ɗaliba ta kasance tana da kwamfuta ko suna da kwamfuta a gida. Za a kammala wannan karatu cikin watanni 3, inda za a riƙa karatu sau biyu a sati. Domin neman shiga cikin waɗanda za su amfana da waɗannan darussa, sai ku garzaya www.citad.org/taiyacoding, wato www.citad.org/taiyacoding domin yin rijista. Za ku iya samun wannan link ta zaurenmu na WhatsApp ko ta kafafenmu na sada zumunta. Za a rufe yin rijistar shiga wannan shiri a ranar 23 ga watan Agusta na shekarar 2024 da muke ciki. Abdulrahman Ado Baba, Freedom Radio.
Game da wannan shiri na Ta Iya Coding kuwa, babbar jami'ar da ke kula da shirin a cibiyar ta CITAD, Harira Wakili, ta yi mana ƙarin haske kamar haka.
To kamar yadda za ku gani, akwai bambance-bambance ko kuma in ce tazara tsakanin mata da maza ta abin da ya shafi ilimi na technology, wato fasaha. So shi wannan shirin na Ta Iya Coding ya an kirkire shi ne don a samar da mata gurbi na yadda su ma za su sami ilimi da kuma yadda za su ba da da zai taimaka musu su ba da gudunmawa kan harkokin da suka shafi technology, wanda ya kama da kirkire-kirkire da kuma abin da ake ce ma innovation ta ɓangaren abin da ya shafi shi kanshi ilimin fasahar, wato abin da ake kira technology. So shirin an yi shi ne, an kirkire shi ne kamar yadda na faɗa, don a yi targeting su wayannan mata da suke tasowa, musamman wayanda suka gama secondary school, ta yadda za su tashi da ilimin da zai ka iya taimaka musu nan gaba, ba ma kawai sai abin da ya shafi sun je makaranta ba, wato ilimin zai iya tallafa musu wajen ɗaukaka karatunsu da kuma cimma burukansu na rayuwa.
Harira Abdulrahman Wakili kenan, jami'a a cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma ta CITAD a nan Kano. To daga zaurenmu na WhatsApp kuwa, ga wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko mana.
Ni ne dai Comrade Aminu Adamu Kibiya na sake dawowa. Zan yi magana ne akan a bayanin da aka yi na shi wannan application wannan federal government ta buɗe, ma'ana wannan application na loan da gwamnati za ta ba wa matasa domin tallafar kasuwancin matasa. Tambayar da zan yi shine, akwai application da aka buɗe tun kafin wannan mai suna Super. So muna so da Allah a yi mana bincike a kai, domin shi wannan application idan an cike shi, tun a lokacin da aka cike shi aka buɗe shi ma baya tafiya. Idan ka cike ka tura, zai sa maka fail submission da wani code da suke saka 409. So it means dai baya tafiya application din. So muna neman ƙarin jawabi akai.
Sunana Muhammad Haruna, wanda ake ma lakabi da Muhammadu Hamadu Kafi, daga nan tsakiyar arewa maso gabar. Ina muku fatan alkhairi. Na bi wannan shiri na amfana sosai sosai. Sai dai dan tambaya da nake so na yi wa doctor. In hali ya faru ya in hali ya yi, da Allah min bayani, misali wannan manhaja ta AI, shin akwai wani irin taimako da za ta iya min ne? Misali ni mai sana'an hannu, ina harkan abun da ya shafi harkan engineering, wato na electric, na wuta, na layin mota. Shin akwai wani hanya da misali zan bi wannan na'ura ta AI ɗin ta taimaken ne a zamanance? Da Allah in akwai, ina so doctor ɗan min bayani.
Wasu daga sakonnin da kuka turo mana kenan, kuma daga shine za mu ɗauki amsar ɗaya daga tambayoyin da kuka aiko mana tare da Dr. Tajuddin Gwadabe.
Akwai wanda yake tambaya kan cewa shi makanike ne, ta yaya wannan fasaha ta AI za ta iya inganta mai aikin shi? To, akwai makanike da na sani da yake ce min cewa shi idan abu ya shige mai duhu yana zuwa YouTube ya kalli bidiyo na wani gyaran abu a jikin mota, tunda motocin nan kullum ana yin sababbi. To kaga idan ya je YouTube bincike ne zai yi, wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Amma in aka yi amfani da AI, misali aka yi amfani da ChatGPT, za a iya zuwa a tambayi ita wannan ChatGPT ɗin kan cewa ina so zan gyara mota kala kaza wadda ta zo da matsala kaza, da ina da ina ya kamata in duba, ko kuma a'a, wayarin ɗin mota kala kaza yaya yake, domin in gane, tunda yawancin yanzu motoci suna zama electric, wanda za ka kan cewa ana ta wayoyi kala-kala, sannan kuma electrician suna ta fama da su. To ta hanyar su ChatGPT ɗin nan, mutum zai iya tambaya ya ce to zan gyara mota Honda Civic 2020 wadda ta zo min da matsala kala kaza, me ya kamata in duba? Tambayan nan da dole za ta zama a turanci, shine kawai ƙalubale da za a iya samu. Amma idan kai tambayan nan, to ita ko shi ChatGPT zai iya baka inda za ka iya dubawa domin ka gyara wannan matsalar.
Kuma in kai amfani da fasahar ka ko kuma ilimin ka already na gyaran mota da kuma wannan bayani da ka samu daga ChatGPT, za ka iya amfani da shi wajen inganta yanayin gyaran motarka. Haka ma ɓangarori da yawa, ba wai na gyaran mota ba, kowace irin sana'a kake yi, za ka iya amfani da ChatGPT ko kuma wani makamancin irin waɗannan fasahohi, ka tambaye shi kan cewa ga sana'ar da nake yi, ga abin da nake so na yi, ta yaya zan inganta wannan abin? Sannan za a baka shawarwari daidai da wannan sana'ar taka. Ina so inda zai yiwu masu sauraro su ɗan gwada su gani a sana'o'insu, su ga me ChatGPT nan zai ce musu, domin mu gani kan cewa, sannan kuma su amsa mana kan cewa abin da ya ba su a matsayin amsa ko kuma shawara abu ne da zai musu amfani ko akasin haka.
Dr. Tajuddin Gwadabe kenan ya amsa wasu daga tambayoyin da kuka aiko mana. Domin shiga zauren mu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio. Bashir Sharfaɗi ne na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.